Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata. Kashi na 9. Kallonta ya dinga yi yana jin ƙuna cikin zuciyarsa. Sara, rayuwarki a hannuna take da zaki ce idan na so ba za ki kwana a duniya ba yau? Don Allah kar ki ƙara yin irin wannan maganar. Da mai kuɗi da talaka duk ɗaya ne a wajen Ubangiji. Kai, ke baki san talaka ya fi mai kuɗi kwanciyar hankali ba? Ba ma wannan ba. Kin san da cewar idan Allah ya ga dama sai ya ƙwace dukiyar da ya bawa mai kuɗin ya bawa talaka? Har sai wannan mai kuɗin ya dawo yana nema ƙarƙashin talaka? Da ni da ke duka ba mu da bambanci, Sara. Dan girman Ubangiji ki gafarce ni, kar ki min azaba da rashin amincewarki. Kawar da kai Sara tayi tare da faɗin, buɗe min ƙofa in wuce gida. Dan idan za mu wuni mu kwana mu kuma ƙara kwana, amsa ta ɗaya ce a gare ka. Ka je ka nemi daidai da kai. Wani abu ne ya zo ya tokare wayarsa. Tunda yake a duniya bai taɓa furta wata mace kalmar so ba a rayuwarsa. Sai dai shi ba zai iya ƙirga adadin matan da suka furta masa kalmar ba. 'Ya'yan masu kuɗi, Turawa har da Indiyawa, amma bai taɓa ba wa ɗaya daga cikinsu full attention ɗinsa ba, balle har soyayya ta ƙullu. Amma wai yau gashi gaban ƙaramar yarinya yana roƙonta akan ta so shi, tana wasa da zuciyarsa. Ajiyar zuciya ya sauke, miskilancinsa suka hau kai tare da izzarsa. Wani irin kallon gefen idanu ya bi ta da shi tare da faɗin, haka kika ce ko? So be it, amma kuma ni zan tabbatar miki babu wannan macen da Khalil zai buɗe baki ya ce yana son ta taƙi. Kamar yadda ɗana yake kwance a cikin mahaifarki, to haka Khalil zai kasance cikin zuciyarki. Sannan kuma wallahi babu wannan namijin da ya isa ya shiga gonar Khalil. Idan har ba Khalil zaki aura ba, to zo ki rubuta ki ajiye, babu ke babu aure. Yana gama faɗin hakan ya koma ya zauna ya soma danne-danne cikin kwamfuta. Yayi kamar ya manta tana cikin ofis ɗin. Sara kuwa da ta gaji da tsayuwa sai ta sulale ƙasa ta zauna tana mai da numfashi. Da gefen idanu ya kalle ta, sai kuma ya ɗago gaba ɗaya tare da faɗin, wallahi wallahi idan baki tashi a ƙasan nan ba kika bari na zo wajen nan, zan baki mamaki. A fusace Sara ta ce, wani mamaki? Na ce wani mamaki ne kuma da ya rage baka bani ba? Ba tare da ya ce komai ba ya miƙe a fusace. Kamin ya yi taku ɗaya ta miƙe da sauri ta zauna akan kujerar da ke fuskantar ta. Wani dariya ne ya taho masa, amma ya yi saurin mayar da shi tare da kau da kai yana murmushi. Dan dama ba zuwa wajenta zai yi ba, kawai barazana ce domin ta bar tiles ɗin saboda sanyi. Zama ya yi tare da ci gaba da abin da yake, ita kuma Sara sai harare-harare take. Sun kwashi kusan awa guda sannan ya miƙe tare da fita ya kullo ƙofar. Sara na ganin ya fice kuma ya kullo ƙofar ta kifa kanta akan desk ɗin ta fashe da kukan baƙin ciki. Shi kuwa Khalil yana fita suka ci karo da Dr. Kamal. Dama kuma wajen Khalil ɗin zai zo. Wajen ka dama zan zo. Gyara tsayuwa ya tare da yin bake-bake a ƙofar ofis ɗin. Ya wani ci ɗaci tare da faɗin, to gani. Sai da Dr. Kamal ya kalli ƙofar ofis ɗin sannan ya ce, ka kira ni emergency akan in zo nan zaka je wani gu. Sai kuma ga ka na ganka tare da wannan yarinyar. Khalil, ba halinka ba ne, don Allah kar ka ce zaka zubar mata da cikin da ke jikinta. 'Yan iskar yara sai sun gama yawon banzan su. A mugun tsawace Khalil ya ce, enough, enough, Dr. Kamal Isa Bashir. Kar ka ƙara jifan Sara da waɗannan kalmomin. Sara ba irin matan da kake tunani ba ne. Baki buɗe Dr. Kamal ke kallon Khalil dan bai taɓa ganin sa a irin wannan yanayin ba sabida mace. Mace ma mai ɗauke da cikin shege. A iya sanin da yayi wa Khalil, ya tsani 'yan iska mata. Khalil, this lady that you are protecting, she is prostitute. Duk abin da za ta faɗa maka. Bai ƙarasa zancen ba ya ji wani gigitaccen mari ya sauka akan kuncinsa. Sai da ya saurin saka hannu ya dafe kuncin yana mai kallon gefe-gefe. Ganin babu kowa kuma babu wanda ya ga komai, sai ya kalli Khalil tare da faɗin, Ibrahim, ni ka mara? Ni ka mara saboda ina faɗa maka gaskiya? Wani kallon banza ya masa tare da faɗin, to hell with the fucking stupid gaskiya gaskiyarka. Idan bakinka ya kuma kuskuren kiran matar da zan aura da karuwa, na rantse maka da Ubangiji rana da wata sai na ɗaure ka, kuma babu uban da ya isa ya fito da kai. Kuma cikin jikinta, it is mine. Na faɗa da babban murya, cikin da ke jikin Sara nawa ne, Kuma duk uban da ya isa ya kira ta da karuwa ya ga abin da Ibrahim Khalilullah Nuruddin zai aikata. Yana gama faɗin hakan ya wuce ya nufi famasi domin ɗauko mata magunguna, dan tun ɗazu yake lura da ita jiri take gani kuma babu ƙarfi a jikinta. Shi kuwa Dr. Kamal da mugun tsananin maɗaukakin mamaki ya bi Khalil ɗin da idanu, dan ya mugun sanin abokin nasa. In fact, tare suka yi karatu a London har kammalawarsu. Ya san yadda ya tsani zina da kuma mazinata. Sannan ya ga mata kyawawa iri-iri, Turawa, Indiyawa, Larabawa, duk bai faɗa halaka ba sai akan wannan tatsitsiyar yarinyar da duk da ita ma kyakkyawar ce. Shafa kumatunsa da suka ji mari yayi tare da wucewa ya bar wajen. Khalil kuwa sai da ya ɗauko duk magungunan da ya san Sarah za ta buƙace su sannan ya dawo ofis ɗin hannunsa ɗauke da leda mai tambari da sunan asibitin. Still kuma fuskarsa a mugun ɗaure. "Ki tashi in mayar da ke gida," ya faɗi sounding command. Cikin sauri ta miƙe, shi kuma ya fita ta bi bayansa. Kulle ƙofar yayi tare da faɗin, "Ki yi tafiya a hankali, kar ki faɗi, ko in riƙe ki." Da jin haka ta yi saurin yin gaba don ta ga alama sam bai da kunya. Har wajen motarsa suka isa, shi ya buɗe mata gidan gaba ta shiga, sannan ya zagaya ya shiga driver seat, sannan ya tada motar ya yi reverse ya bar cikin asibitin. A hankali ya dinga tafiya ba tare da ya ƙara ce mata ko uffam ba har suka isa ƙofar gidan su Sara. Fakin yayi tare da kashe motar ya juyo ya tsira mata idanu. Tana jin idanunsa na yawo a jikinta amma ta ƙi kallon wajen. Ledan maganin ya ɗauko tare da fiddo da magungunan ciki sannan ya ce, "Hi, kalle ni nan." Kamar ba za ta juyo ba sai kuma ta juyo ta kalle su tana mai turo baki gaba. Tsirawa kyakkyawar bakinta kallo yayi yana tuno ranar da tsautsayi ya afka. "Kin san wani abu? Tsiwarki ita ke ja mutum ya yi miki abin da bai yi niyya ba. Ko wancan ranar ke kika ingiza ni har mai afkuwa ta afku. Idan kika ɓata min rai ko kuma kika turo baki, wani irin kyawu kike ƙara yi sosai. Sai ki riƙa looking very sexy." Wani irin kuka Sara ta fashe da shi jin abin da ya ce. Baƙin ciki take ji idan yana maganar cikin da ke jikinta. "Kin san Allah, idan kina kukan nan, wancan ranar ba a yi na gaske ba, amma ina ganin soon za a zo wajen." Hannu ta kai za ta buɗe ƙofar ta ji a ƙarƙame yake. Kallonsa ta yi tare da shagwaɓe fuska ta ce, "Don girman Allah ka buɗe min, ka ji ma kiran sallah ake yi." Kallon maganin da ta fito da shi tare da faɗin, "Kalli nan, waɗannan guda ukun kullum sau ɗaya za ki riƙa sha, wannan kuma safe da dare. Allah ya ƙara miki lafiya matata. Ki min magana da mama idan kin shiga ciki. And lastly, wallahi kar in ƙara kiran ki a waya ki ƙi ɗagawa, don wallahi komai dare sai na zo. Kuma ni kaina ban san me zai faru ba idan na zo ɗin." Yana gama faɗin haka ya cire lock ɗin yana kallon fuskanta. Buɗe motar tayi ta fita a hankali ba tare da ta ɗauki ledar ba. Sai ta rufe ƙofar sannan ta leƙo ta window kasancewar ya zuge glass ɗin tare da faɗin, "Ba zan ɗauka ba, don girman Allah kar ka fasa abin da kace za ka yi, kuma ba zan sha maganin ba, ka tafi da tsiyarka, kuma cikinka da ke jikina a leda zan juye na watso maka shi a fuska na huta da jaraba." Da wani irin hanzari ya cafko hijab ɗinta ya cukwikwiye ta da hannu ɗaya tare da faɗin, "Maimaita, me kika ce?" Ta ce, "Na rantse cewa na manta, ga ledan maganin nan baka miƙo min ba, kuma wancan farin ma me kace, ya ma za a yi amfani da shi?" Dariya ce ta taho masa sosai amma bai yi ba sai murmushi ya sake tare da ɗaukar maganin da ɗaya hannunsa ya miƙa mata. Da sauri ta amsa har da faɗin, "Na gode." Shi kuma ya saki hijab ɗin nata ta yi saurin barin wajen ta nufi ƙofar gidansu ba tare da ta waiga ba. Tana buɗe ƙofar suka ci karo da baba ya fito karo na bakwai ko Allah zai sa ya ganta. Dan lokacin da su Na'ima suka baje a tsakar gida babu labarin da suka yi sai na Khalil da irin motar da ya zo da ita. Jin hakan sai ya tada hankalin baba, ya soma tunanin ko Sara ta soma hawa layin ƴan uwanta ne. Ya jira kusan mintuna 20 ko Sara za ta dawo amma ya ji shiru. Ya daure ya ƙara 10 a kai, ganin har lokacin shiru sai ya miƙe ya ɗauki sandarsa ya fito waje amma wai yana jin sanda su Na'ima suke dariyar ya fito neman ƴar gwal. "Baba, dama dawowa kai, kar ka wahalar da kanka dan saurayinta ya zo sun fita tare." Faɗin Hassana. Bini bini baba ke fitowa ya duba ko Sara ta dawo amma wai sai a karo na bakwai sannan ya turo ƙofar suka yi ido huɗu. Wani ajiyar zuciya baba ya sauke ta da faɗin, "Saratu," sai kuma ya fashe da kuka.
Da sauri Sara ta waiga ta ga motar Khalil na nan. Sai ta ji hankalinta ya tashi don bata son yardar da baba ya mata ya rushe. A gigice ta soma magana, "Wallahi baba, ba abin da kake tunani ba ne, don Allah ka daina kuka." Ta faɗi tana mai fashewa da kuka. Da sauri Khalil ya buɗe mota ya fito tare da ƙarasawa wajen ya duƙa tare da faɗin, "Ina wuni baba?" Baba da ke matsar hawaye ya ɗago ya kalli Khalil tare da faɗin, "Bawan Allah, na roƙe ka da girman Ubangiji, idan ba alkhairi ba ne ya kawo ka wajen Saratu, ka yi tafiyarka, Allah ya haɗa ka da daidai kai. Ka dubi Allah da Annabi, kar ka lalata min tarbiyyar 'yata guda ɗaya da ta fita zakka." Shiru Khalil yayi yana ɗan na ɗan daƙiƙu tare da faɗin, "Baba, wallahi alkhairi ne ya kawo ni wajen 'yarka, ba sharri ba. Ni da niyyar aure na zo ƙofar gidan nan, ba da niyyar yaudara ba." Da sauri Sara ta kalli baba tare da faɗin, "Baba, kar ka yarda da maganarsa. Fatar bakinsa ne ya faɗa, amma a cikin zuciyarsa ba haka ba ne. Shine sanadiyyar duk abin da ke faruwa da ni yanzu. Shine dalilin rugujewar farin cikinka. Shine dalilin fasuwar aurena. Baba, wannan da ke durƙushe a gabanka shine uban cikin da ke jikina." Ta ƙarasa magana tare da fashewa da kuka. Baba kuwa jiya kamar an ɗaga masa dalma a kunne. Rintse idanu ya cike da ƙuna a zuciya ya ce, "Bawan Allah, me muka maka haka? Me ɗiyata ta yi maka ka tarwatsa mata rayuwa? Kana ganin ka yi min adalci kenan? Ban taɓa ɓata ɗiyar wani ba. Wannan jarrabawa ce kawai daga mahalicci." Idanun Khalil gaba ɗaya sun kaɗa sun yi jazir, ya ɗago tare da kallon baba ya ce, "Baba, don alfarmar Ubangijin halittu ka saurare ni ko da na mintuna 5 ne kacal. Wallahi tallahi, rantsuwar musulmi, ban zo nan da niyyar cutar da kowa ba. Zuwa na ƙofar gidan nan, na zo ne domin in auri 'yarka." Haka nan baba ya ɗan ji Khalil ya kwanta masa. Kallon Khalil ɗin yayi tare da faɗin, "Shiga masallaci kayi sallah. Idan an idar ka yi min sallama, zan aiko Saratu ta shigo da kai har ciki. Bari na shiga nima na yi sallar." Wani sanyi ne ya ziyarci zuciyar Khalil, cike da ladabi ya ce, "Na gode baba." Ya faɗi haka ne tare da miƙewa ya nufi masallacin gaban gidan su Sara wanda yake daga hannun hagu, yayin da nasu gidan yake daga dama. Baban ma shigewa ya, Sara na biye da shi kanta a ƙasa, hannunta riƙe da ledar magungunan da Khalil ya bata. Gaba ɗaya suna tsakar gida har da 'ya'yansu. Rabo ɗan wajen Na'ima ya kalli Sara tare da faɗin, "Lami, ga Saratun ta dawo daga wajen saurayin nata." A fusace Sara ta ce, "Daga wajen ubanka na dawo." Na'ima mahaifiyarsa ta taso a fusace tare da faɗin, "Zan ci ubanki a cikin gidan nan idan kika ce za ki riƙa takurawa ɗana. Babu ruwana da ciki ne a jikinki, duka zan miki." Hararta Sara ta yi da faɗin, "To ai sai ki kashe ni kawai, banza kawai." Yunƙurawa Na'ima ta yi za ta taho wajen Sara. Karaf Lami ta riƙe ta tare da faɗin, "Barta, yanzu haka duk salon kar ta ba mu abin da ta samo ne daga hannun saurayin nata." Juyowa baba ya tare da kallon Sara ya ce, "Saratu, wuce ki ciki kin ji?" Babu musu ta shige ciki. "Ban gane abin da kake nufi ba Nuhu." Ko kallon ta baba bai yi ba ya shige ɗaki. "Ahaf, ba na faɗa maki ba Lami? Baba ya san duk tsiyar da Sara take shukawa. Raba kuɗin suke yi a tsakaninsu, shi yasa kike ganin ya fi son ta akan mu gaba ɗaya." Faɗin Aina'u. "Na ku tabbatar da maganar ki yanzu Aina'u. Ai kuwa da ni suke zancen." Faɗin Lami tana kwafa. Daidai nan Sara ta kuma fitowa ta nufi famfo, Lami na hararta. Alwala ta ɗaura sannan ta kuma komawa ɗaki. Tana idar da sallah ta jiyo muryar baba yana kwaɗa kiran sunanta. Da sauri ta fito ta nufi baranda inda ta gan shi tsaye a bakin ƙofar ɗakinsa. "Yi maza, gashi can yana kwaɗa sallama, je ki shigo da shi." "To baba," Sara ta amsa tare da juyawa. Na'ima kuwa kallon Hassana ta yi, wacce ita ma kallon nata take, sannan gaba ɗaya suka mai da dubansu ga Lami wacce ta yi tsuman tsaye tana kallon baba cike da mamaki. Mintuna 2 sai ga Sara tafe da Khalil. Bai kalli kowa a cikinsu ba don har yanzu bai gama tabbatar da cewa Lami ita ce cikakkiyar mahaifiyarsa Sara ba. Dama kuma tuni baba ya shige cikin ɗaki. Sallama Khalil ya tare da shiga don tuni baba ya amsa ta da bashi damar shiga. Yana shiga Sara ta bar wajen za ta wuce ɗaki, Lami ta shaƙo ta tare da faɗin, "Don ubanki shine zaki kai sa wajen mahaifinku, wato kin fi ƙaunarsa da ni ko? To wallahi ba ku isa ba, komi da ni za a ci." Tana gama faɗin haka ta faɗa cikin ɗakin babu sallama. Lokacin Khalil suna ƙara gaisawa da baba. "Na rantse da girman Allah Nuhu, baka isa ka ci kuɗin nan kai ɗaya ba. Ai ni ce na ɗauki cikin Sara wata har 9, na kuma sha wuya ne naƙuda na haife ta. Fito da duk wani abu da yaron nan ya baka a yi kaso." Sai kuma ta mayar da dubanta ga Khalil wanda kansa ke a ƙasa ta da faɗin, Kai kuma munafiki. Ya muka yi da kai ɗazu? Khalil ko ɗagowa bai ba balle ya kalle ta har ya amsa maganarta. Lami, wannan wani irin rashin hankali ne haka? Yaya zaki shigo min ɗaki babu sallama kuma kin san ina da baƙo? Wannan ai rashin hankali ne. Malama, fitar min daga ɗaki. Harara ta makawa baba tare faɗin, ba zan fita ba sai an yi komai a idona. Wato daga kai sai ‘yarka ne za ku riƙa cin kuɗin ko? To wallahi ba za ta taɓa tsafuwa ba bindiga a ruwa. Karkacewa Khalil ya fiddo da rafar kuɗi ‘yan dubu-dubu ya miƙa mata tare faɗin, gashi. Ni magana na zo mu yi da baba ba wani abu ba. Fiske kuɗin Lami ta yi da sauri don a zatonta baba zai kawo hannu ya warci kuɗin, tana mai tsakin murmushi ganin tashin farko an bata 100,000. Yauwa, to kai fa? Ai wallahi da baka ban kuɗin nan ba Sara ba za ta ƙara cin ko loma ɗaya a cikin gidan nan ba. Kuma duk aikin wahalar gidan nan ita za ka riƙa yin sa. Babu ruwana da tana ɗauke da ƙaramin ciki. Tana gama faɗin haka ta harari baba tare da ficewa daga ɗakin. Masu sauraro, zan dakata a nan.